Watan 5 na shekarar 2026. Wannan labarin ya karaɗe kafafen sada zumunta a wannan dare na 1 ga watan 5 na shekarar 2026 cewa shugaban Amurka Donald Trump ya faɗa a hukumance ya janye daga yaƙi, ma'ana ya kawo ƙarshen yaƙin da ake yi tsakaninsa da Jamhuriyar Musulunci. Jama'a, ga wasu abubuwa da ya kamata ku sani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi mai albarka, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka, muna yi muku fatan alkhairi. Kafin mu shiga cikin wato wannan labari da muka ɗauko muku shi muhimmi, kafin mu shiga gadan-gadan yadda wato shugaban Amerika ya firgita ya razana, watan Iran ta firgita shi. Bari mu fara da wani takaitaccen labari wanda muna buƙatan mu ji ra'ayoyinku akan wannan labari a cikin comment section. Kuma da kada a manta da yi mana liking da sharing. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je zuwa tukuna.
Kuma ita ce kadai ya guda ɗaya tilo ga mahaifinta, kuma mahaifin nata tsohon ma'aikacin gwamnati ne. Mahaifiyarta ta rasu wata 3 da ya wuce, sai baban nata ya kamar da rashin lafiya, sai ta je dubiyarsa. Bayan ta dawo, mijinta ya hauta da faɗa da bala'i, me yasa kika tafi da sauransu. Ta ce masa an aiko ba bashin lafiya kaza kaza, me yasa ban kira da ba, na kira ka baka samu ka daga ba, amma na tura ma message, ƙarya ne kaza kaza. Aka duba ga message, amma da haka ce a'a, ba ta rena shi, me dalilin da yasa ta tafi ba tare da bata izini ba? Nan dai ta shaƙi zuciya saboda tana tunanin cewa ai babanta ne bashin lafiya, da ko a banza da ya kamata ya ɗaga mata kafa. Ƙarshe ta yi masa ɗan rashin kunya, da haka ita ma sai ya fusata, kawai ya ce ya kore ta ta tafi gida. Tana zuwa gida ta samu mahaifinta Allah ya karɓi rayuwarsa, dama sun rabu, cikin nasa ba daɗi. Nan ta shiga zulumi, tana duba wayarsa sai ga kuɗi sun shigo, benefit ɗinsa na aiki wanda aka yi tsawon lokaci ana jira, wanda har ta taɓa yi wa mijin nata alƙawarin idan benefit ɗin ya fito, baban ya ce zai bata rabi, kuma idan ya bata rabin za ta ba wannan miji nata da ya samu kariyar arziki domin shi ma ya samu ya ɗore, domin su ci gaba da shan shagalin su tare da mijinta. Ta kuɗi naira miliyan 70 sun shiga cikin akawun ɗin babanta, gashi kuma ya mutu. Nan ta ci gaba da bakin ciki, babanta bai amfani da kuɗi ba, kuma gagawa ta kira yan wata faɗa musu baba ya mutu da sauransu. Sai ta ci gaba da zama a gidan nasu tana karɓar ta'aziyar su komai da komai. Kwanaki 10 sha wani abu da rasuwar mahaifin nan nata, tana gidansu tana karɓar ta'aziyya, sai ta fara tunanin dawowa gidan mijinta. Mijin nata amma da shi aka zo aka yi komai da komai. Sai ta ɗauki waya, sai ta rubuta cewa ya kai mijina, ka haƙuri da abin da ya faru ranar nan, alƙawarin da ne maka na cewa zan baka jari ya tabbata, domin an tura babanmu naira miliyan 70. Da haka ina so da Allah zan dawo ko gobe ko jibi, in na dawo sai mu zauna mu ga yadda za a da kuɗin nan da kuma yadda za a sa kuɗin a sadakar jariya saboda babai dinga samun lada. Ba tare da mijin ya duba wannan message ba, ya ga message ta shigo, shi kuma a zuciyarsa dama ya riga ya yanke kawai zai rabu da ita ne. Da haka ya rubuta takardar saki, ya je har gidan nasu ya kwankwasa, duk da ya ga message ɗinta kuma bai duba ba. Ya ɗauki takarda ya danka mata. Ko da ya dawo gida, da ya ji bata ce komai ba, sai ya duba message ɗin ya ga cewa irin ba da haƙuri ne ko wani abu. Yana dubawa sai ga wannan message ɗin. To jama'a, idan kai ne, shin zaka kira ta ne ka ce ka fasa, dama saki ɗaya ne, ka dawo da ita, ko kuma dai ya zaka? Idan kuma ke ce, shin zaki yadda da shi a cigaba da zaman auren, ko kuma dai kawai shikenan an tafi?
To wannan kenan. Da haka ku sanya mana ra'ayinku a comment section. Shin wanne za ku yi? Za ku kira ta ne ku ce kun janye sakin, ko kuma dai ya za ku yi? Sai mun ji ra'ayinku a comment section. Ba tare da bata lokaci ba, bari mu je kai tsaye halin da ake ciki yanzu a ƙasar America, inda shi shugaban America Donald Trump, bayan wuya ta kai wuya ya ji wuta, yake ƙoƙarin janyewa daga wannan yaƙi da ake gwabzawa tsakaninsa da Iran.
Kafafen sada zumunta. Wannan labarin ya karaɗe kafafen sada zumunta a wannan dare na 1 ga watan 5 na shekarar 2026 cewa shugaban Amurka Donald Trump ya faɗa a hukumance ya janye daga yaƙi, ma'ana ya kawo ƙarshen yaƙin da ake yi tsakaninsa da Jamhuriyar Musulunci. Jama'a, ga wasu abubuwa da ya kamata ku sani. Tsarin kundin mulkin Amerika ya ba wa shugaban ƙasa dama ya shiga kowane irin yaƙi da kowace ƙasa a duk lokacin da ya fuskanci akwai barazana, ko da ba da sahalewar majalisa ba. Amma fa wannan yaƙin da zai yi ba zai iya wuce na kwana 60 ba. In kwana 60 ya cika cif, to dole sai ya zo ya nemi yardar majalisa cewa shin wannan yaƙin a ci gaba da yin shi ko kuma kar a ci gaba. To yanzu kwanaki 60 sun cika cif, da fa yanzu bai isa ya ci gaba da yaƙi ba har sai ya nemi sahalewar majalisa. Idan kuma ce zai ci gaba, to ya karya kundin tsarin mulkin Amerika, kuma 'yan majalisa sai tsige shi.
Sannan kowa san yadda Amurkawa mutanen kirki ba sa ƙaunar wannan yaƙi na zalunci da ake yi, domin yaƙi ne wanda ba shi da wata fa'ida. Kawai ana yin shi ne saboda a faranta wa Isra'ilawa, saboda su zama super power a Gabas ta Tsakiya, su zama suna mulkin kama karya, suna cin zalin ƙasashen Laraba kamar da suka saba. Da haka ake so ita Jamhuriyar Musulunci da ya zama cewa ta ce ita ba a isa a wannan abin ba, to a fara karya ta saboda kar ta zama barazana nan gaba wasu ƙasashen Laraban su ma su kwaikwayon irin halinta ko kuma su makale da ita su buya a bayanta su daina biya ga Isra'ila. Dan haka ko da yanzu shugaban Amurka zai tura takarda cewa yana son ci gaba da yaƙi, kaso 2 a cikin 3 ba za su yadda su sa hannu Donald Trump ya ci gaba da wannan yaƙin ba. To sai dai in ƙasashen Larabawa ne da ita kuma Isra'ila za su ci gaba da yin yaƙin, amma Amerika directly dole yaƙi ya zo ƙarshe. Saboda irin wannan dalilan da kuma dalilai na irin ɓarnar kuɗi da asara da shi Donald Trump ɗin ya jaza wa Amurka, wanda ake magana cewa nan da shekara 5 ma ba za su iya recovery da irin kayan yaƙin da suka yi asara ba da kuma kuɗaɗen da suka yi asara. Muna roƙon Allah, Allah ya ba Jamhuriyar Musulunci nasara, Allah ya ba dukkan wani wanda ake zalunta nasara akan ne.
A taƙaice to wannan shine abin da yake faruwa kamar dai yadda kuka ji. Da haka idan kuka biyo mu za mu kawo muku part 2 na ci gaba da wannan labari, domin akwai wani zazzafan update da ya kamata ku ji akan wannan al'amari na janyewa daga wannan yaƙi. Farko dai idan ba ku manta ba, dama wannan yaƙi a ikirarin da suka yi su Amerikawan bayan sun yi dogon lokaci suna shirye-shirye wajen kai manya-manyan makamai zuwa yankin da ke da alaƙa da Iran ɗin, watan Gabas ta Tsakiya. Su suna ganin cewa wannan yaƙi yaƙi ne wanda bai wuce kawai kwana 2 zuwa 3 sun riga sun gama da shi ba. Kuma babban burinsu da target ɗinsu shine suna ganin da zarar sun kashe shugabannin Iran, to kawai shi kenan sun riga sun yi nasara a yaƙi, sun riga sun gama da komai da komai. Inda ko suka fara ƙoƙarin aiwatar da target ɗin nasu, kuma da ƙarshe sai suka ga abin ba haka yake ba. Da fari sun fara da ainihin watan shugaba wanda shine lamba ɗaya a ƙasar, wanda duk wani abu da yake faruwa maganarsa ake bi, wato Sayyid Ayatollah Ali Khamenei, inda suka fara da shahadantar da shi, wanda suna ganin ai tun da sun riga sun gama da shugaba gabaki ɗaya, to kowa ma zai saranda ya miƙa musu wuya sai abin da suka ga dama. Ai ko ina, sai suka ga abin ba haka yake ba. Sun bi daga cikin wasu jagorori wanda suke masu faɗa a ji, shugaban kaza, shugaban kaza, shugaban kaza, sun bi da dama wanda sun kashe kuɗaɗe sosai wajen yadda za a bibiye su a kawo musu muhimman rahotanni akan inda suke, kuma sun yi nasara ta wannan ɓangaren ganin cewa sun samu nasarar hallaka su. To amma sai ya zama musu wannan nasaran kuma ƙarin rashin nasara ne, domin duk wani shugaba da suka yi nasarar wato samun shahadantar da shi, to wanda za a wakilta za a naɗa a gurbin shi sai ya zama musu masifa da bala'i fiye da wannan. Har ma sai sun gwammace cewa to ina ma a ce wancan ɗin ba su kashe shi ba shine a wannan gurbin, ko ƙila sa fi samun sassauci da sulhu cikin ƙanƙanin lokaci. To wannan shine abin da yake faruwa. To sulhun nan dai sun so a bi halin abin da suke so, da ƙarshe da suka ga abin ya fi ƙarfinsu ya wuce tunaninsu, amma abin ya gagara. Sun sha sharaɗin, sun yi barazanan, sun yi wannan, sun yi wannan, duka abin da ya gagara. Yanzu da ƙarshe dai Trump ya juta, ya sha wuya, ba wani sulhu, ba wani sharaɗi, ba wani kaza. Kawai yanzu kai tsaye gashi nan yana nuna wa duniya cewa shi ya janye jikin shi daga wannan yaƙi. Kun ga wuta ya kai wuta kenan. Da haka yanzu Iran ta riga ta samu 'yancinta, za ta yi al'amarinta yadda take so, ba wani shege kuma da yanzu da ya saura wanda zai ci gaba da kawo musu tsaiko a ƙasansu ko kuma al'amuran da suka shafi ƙasansu. Ubangiji Allah ka sa mu dace. Allah ka karya kafirci da zalunci baki ɗaya. Allah ka kawo mana ƙarshen wayannan azzalumai da suka sa duniya a gaba. Muna muku fatan alkhairi, kada ku manta da yi mana sharing ɗin wannan bidiyo, a mana liking domin bidiyon.